Ramadan lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi maza da mata masu albarka da kuke kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin in namu mai albarka na Africa TV 3, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu wanda yake zo muku mai taken yininku a Ramadan, wanda wannan shirin yana zo mana ne a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Africa TV 3. Allah muke roƙo ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya sanya mu daga cikin bayin shi waɗanda za a yi musu gafara a cikin wannan watan azumi na Ramadana. ‘Yan uwa musulmi, watan Ramadana wata na neman yardan Allah, wata na neman gidan aljanna, wata na komawa zuwa ga Allah, wata mai lada, wata mai cike da falala da alkhairai. Ga yanan yana ta tafiya sannu a hankali, sannu a hankali, sannu a hankali. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu dage wajen ayyuka na alkhairai. Mu yi ƙoƙari ‘yan uwa mu mai da hankali, mu yi tsaye tsayin daka wajen aikata aiki wanda Allah yake so kuma Allah yake yarda da shi a cikin waɗannan kwanaki, har mu ga mun samu gafaran Allah, mun samu yardan Allah. Wallahi, duk wanda Allah ya gwada maka watan azumin Ramadana ya zo ya isko ka kana raye, kana lafiya ƙalau, to wannan alama ce babba wadda take nuna Allah yana son ka da alkhairi, Allah yana ƙamnar ka. Duk wadda Allah ya gwada miki watan azumin Ramadana ya zo ya isko ki kina raye, kina lafiya ƙalau, to wannan alama ke mai nuna cewa Allah yana son ki da alkhairi, Allah yana ƙamnan ki da alkhairi. Jama'a, Allah ya mana kyauta babba, Allah ya mana arziki babba, amma kuma sai ga ya muna ta wasa. Da yawa daga cikinmu suna nan suna ta wasa da wannan arzikin da Allah ya basu. Shine wannan watan azumin Ramadan. Da yawa har yanzu ba su maido hankali ba wajen aikin alkhairi. Da yawa har yanzu suna wasa, suna tsakaki, ana nan ana shilme da hayaniya. Ga rayuwa nan tana tafiya, ga Ramadanan nan yana ta tafiya sannu a hankali, amma kuma har yanzu su sun ƙi su maido hankali wajen aikin alkhairi, wajen aikin lada. Dan uwana, sai yaushe ne zaka gyarawa tsakaninka da Allah? Sai yaushe, sai yaushe? ‘Yar uwata, sai yaushe zaki gyarawa? Watan tuba, wata na neman gafaran Allah, watan neman yardan Allah, watan da a cikinsa Allah yake kyautar aljanna, Allah yake sadakan gidan aljanna ga wasu daga cikin bayin shi. Kai kuma har yanzu kana nan, kana nan kana ta shilme da wasa da hayaniya, kana nan kana ta bin son rai da son zuciya, har yanzu ka ƙi ka gyara tsakaninka da Allah. Sai yaushe za ka gyarawa? Gare ka nake. Har yanzu kin ƙi ki gyara, sai yaushe za ki gyarawa tsakaninki da Allah? Lokaci yayi na mu gyara jama'a. Mu sani fa wannan Ramadanan da muka gani na bana takan iya yiwuwa shine Ramadanan ƙarshe a rayuwarmu. Baɗi shekara mai zuwa, Ramadanan mai zuwa ba za mu gan shi ba. Mai yiwuwa ni da nake muku wannan bayani, watan Ramadana na shekara mai zuwa baɗi, labari zai zo muku a ce muku ai na uwan nan naku Abdulaziz mai zan ƙi muku bayani a cikin watan azumi, wannan bawan Allah ai Allah ya amshi ransa, ya koma zuwa ga Allah. Mai yiwuwa kai mai sauraro na azumin baɗi shekara mai zuwa, kai kar mu kai shi nesa, wannan azumin na bana ma mai yiwuwa baka daga cikin waɗanda za su ga ƙarshen sa ba. Hajiya mai sauraro na, Mai yiwuwa wannan azumin na banan ke in bakki daga cikin waɗanda za su ga ƙarshen wannan watan azumin kafin wannan azumi yake idawa yake ƙarewa, kin koma zuwa ga Allah, kin rasu, kin bar duniya, kin mutu. Don haka mu dage jama'ar musulmi wajen aikin alkhairai, mu dage wajen aikin ƙwarai. An ɗaure shaidanu sabida mu musulmi mu samu ƙarfin bautan Allah, mu samu yardan Allah, mu samu gidan aljanna. An buɗe ƙofofin aljanna sabida mi? Sabida mu musulmi, domin mu yi aikin da zai sanya mu daga cikin waɗanda za su samu gidan aljanna. An rufe ƙofofin wuta sabida al'ummar musulmi ku samu ƙarfin bin Allah, ku aikata alkhairi domin ku yi nisan ku daga azaba ta wuta ta gobe ƙiyama. Don haka mu maido hankali ya al'ummar musulmi. Za mu yi bayani ne yau akan abubuwan da ake so mai azumi ya yawaita su kuma ya kula da su kuma ya mai da hankali a kansu. Abin da ake so mai hankali ya mai da hankali a kan shi, mai azumi, kuma da abubuwan da ake so mai azumi ya daina, ya kiyaye. Na farko, abin da ake so ga mai azumi ya kula da shi shine ya kula da harshensa, hifdhul lisan an kathratul kalam wa kaffihi amma yukrah. Mai azumi, ka kiyaye wannan harshen naka, ka daina yawaita surutu da magana da yawa, kuma ka ruhe bakinka daga dukkan wani abun da bai da kyau. Duk abun da ba a so, ka kiyaye bakinka daga gare shi. Duk abun da ka san bai da kyau, ka kiyaye bakinka daga gare shi. Wani kwarmato, wani tsegumi, wani ance ance, wani gulma, wani annamimanci, wani yi da mutane, ɗauko maganan wannan, ɗauko maganan wancan. Abun ban mamaki, za ka samu har a cikin wannan watan azumin da muke a cikin shi a hali yanzu, wasu daga cikin ɗiyan musulmi suna tsegumi, ana kwarmato, ana ɗauko maganan wannan da maganan wannan. Har a cikin wannan watan azumin da muke a cikin shi na Ramadana, har yanzu za ka samu a tsakanin mata akwai waɗanda suke tsegumi da kwarmato da ance ance da ɗauko maganan wannan da ɗauko maganan wancan. Da kuma ƙarya. Mai azumi ana so ya kiyaye ƙarya. Mai azumi ba a so ka rinƙa yin ƙarya. Annabi alaihi salatu wassalam yana gai a hadithi, yana kewa: man lam yada'a qawla zur wal amalu bih wal jahlu falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amuhu wa sharabuhu. Duk mutumin da yake da azumi, shine azumin naka bai hana maka ka daina ƙarya ba, da shaidun zur ba, da an ce an ce ba, da kwarmato ba, da tsegumi ba, da maganan wannan da maganan wance ba. Kana da azumi kuma kullum bakin naka bai da birki, bakin naka brrrr sai surutu, bakin naka brrrr sai an ɗauko maganan wannan, ɗauko maganan wance, bakin naka bai da abin alkhairi ko ɗaya ba da yake gai. Kana da azumi kuma kana waƙa a bakinka, kana da azumi kuma kana kalamai na batsa a bakinka, kana azumi kuma kana tsegumi a bakinka, kana azumi kuma kana zagin mutane, kana azumi kana ashar, kana azumi kana ashariya, kana azumi kana miyagun kalamai, kana azumi kana miyagun maganganu. Manzan Allah yake sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yake da azumi shine bai kula da halshensa ba, bai kiyaye bakin shi ba daga barin miyagun kalamai, to Allah baya buƙata zuwa ga azumin naka da kake ma. Allah bai son azumin naka, Allah bai kamnan azumin ka. Falaisa lillahi haja, Allah bai buƙata zuwa ga azumin da kake na barin abinci da barin abin sha. In ka ga dama ka ci abinci, in ka ga dama ka sha abin sha, Allah bai son azumin ka. Nawa ne daga cikin mu mu ɗiyan musulmi muke azumi kuma muke tsegumi, muke azumi kuma muke ɗauko maganar mutane? Mai azumi ana so ka kiyaye bakinka, ka daina yawaita surutu. Kafin kake gayin magana, kafin kake furta magana, ima kanka tambaya: maganan nan tana da alkhairi ko bata da alkhairi? Idan tana da alkhairi, ba laifi ka gaye ta. In bata da alkhairi, dan Allah ka yi shiru, ka rufe bakinka, ka ba kanka lafiya, Kamar yadda manzon Allah alaihi salatu wasalam ya gai yake, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda yayi imani da Allah da kuma inin kiyama, in mutum zai magana, mutum ya faɗi magana ta alkhairi, magana mai kyau, ko mutum ya yi shiru. In maganan ba ta alkhairi ba ke ba, dan Allah ka yi shiru, ka rufe bakinka. Amma in magana ta alkhairi ke ba da yi, ka gaye ta. To za ka samu masu azumi waɗanda suke da azumi kuma sai ka ga mutum yana tsegumi. Tsegumi, ɗauko maganan wannan, ɗauko maganan wancan. Allah ya ke wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Allah yake kada ɗayanku sashen ku ya zo yana cin naman sashensa, ana tsegumi, ana tsegumi, ana kwarmato. Yanzu ɗayanku yana iya cin naman ɗan uwansa, alhali mutum yana matacce. Mutumin da kake tseguminsa sai a ce kaddara a ce ga nan Allah ya karɓi ran shi, ya rasu, ya koma zuwa ga Allah, ya mutu, mutumin ya mutu. Yanzu lokacin da za a kai shi a binne shi a makabira, sai ka ce ka a binne shi, a kawo mini shi, a kawo mini gawan nan tashi, ni naman nashi zan ci. Kana iya ka ci naman dan uwan naka wanda ya mutu, naman shi danye, ka zo kana sa a bakin ka ka ci, ka ce kai wannan nama akwai daɗi. Kana iyawa? Allah yake fakarihtumuhu, kuka kyamaci wannan, ba ku iyawa. To Allah yake don haka kar ku zo kuna tsegumi, kar ku zo kuna cin naman juna, ka a zo ana magana ta bayan juna. Tsakanin kishiyoyi biyu ba abin da ake sai tsegumin juna a wajen mai gida. Har a cikin watan azumin Ramadana kaga uwar gida tana ma amarya tsegumi, ko kaga amarya tana ma uwar gida tsegumi, ko kaga ta tsakiya tana ma ta sama tsegumi, ko kaga ta ƙarshen amaryan tana ma manyan nata, tana ma sauran matan tana musu tsegumi. To jama'ar musulmi, a kiyaye tsegumi, a kiyaye da mutane a cikin watan azumi. Kuma mai azumi ana so gare ka al-ikthar min al-ibadat bi anwa'iha, ka yawaita ibadodi, duk wani nau'i na ibada ka yawaita shi a cikin watan azumin Ramadan. Watan ibada ne wannan watan azumin Ramadan. Salloli ka kula da su, karatun Alƙur'ani ka kula da shi. A ce kafin Ramadana yake idawa, alal aƙalla ka sabke Alƙur'ani sau biyu, ka karanta tun daga suratul Baqara zuwa Nasi, ka karanta ka ƙare. Sau biyu kana sabke Alƙur'ani a cikin watan azumi alal aƙalla, in ma ba ka yi wani ƙoƙari ba. In ka yi ƙoƙari kuma a ce kowane kwana 3 ko kuma kowane kwana 5 kana sabke Alƙur'ani. Amma za ka samu wani ɗan musulmi tun daga farkon azumin nan har azumi ya ƙare ba za ka gan shi ba ya buɗe Alƙur'ani ya karanta. Wallahi ba wanda ya kai gare ka hasara da taɓewa. In ana neman wanda ya yi hasara, in ana neman wanda ya kai hasara, in an kai gare ka, kai in kai da kai Ramadana baka taɓa buɗe Alƙur'ani ba, in an kai gare ka a tsaya, ba wani wanda ya kai gare ka hasara. In ana neman wadda take da hasara a duniya, in an kai gare ki a tsaya, ke wadda Ramadana zai farawa har Ramadana ya ƙare baki sabki Alƙur'ani ba, ba wadda ta kai gare ki hasara da taɓewa. Mai azumi na Ramadana ana so duk abun da yake haramta ga mai azumi, mai azumi ka kiyaye shi. Duk abun da yake haramta ga mai azumi, mai azumi ya kiyaye shi. Ka samu wani yana azumi yana kallon fina-finai, fina-finai kuma wanda suke ga sunan ba su da alkhairi. Wani yana da azumi da haram yake buɗe baki, haram da ita yake buɗe baki. Allah ya tsare mu. Abincin buɗe baki nashi da haram ne yake buɗe baki, sai da ya yi ma wani sata, sai da ya yi ma wani damfara, sai da ya yi ma wani 419, sai da ya yi ma wani mutum escroquerie, sai da ya ci amanan wani, da kuɗin haram yake buɗe baki na azumin shi. Mai azumi ya buɗe baki da haram, ina hukuncin azumin shi? Ka san dai wannan azumin sai dai muke Allah ya gyara. Mai azumi Kada ka buɗe bakinka da abin da yake na haramun, da kuɗin haramun. Za ka samu daga cikin masu azumi waɗanda suke da azumi kuma suna gaba, ba a magana da juna. Ana azumi kuma ana gaba da juna, ko tsakanin kishiyoyi ne. Subhanallah. Wai ba a magana kuma gaya ana azumi. To ku ji tsoron Allah. Idan kuna son Allah ya karɓa muku azuminku, idan kuna son Allah ya karɓa muku ibadunku, dolen ku ne ku nemi juna gafara, ku yafe ma juna. Rayuwar duniya haƙuri take so. Ku haƙura da juna. Wata rana haka kuna son ku ga juna, ba za ku ga juna ba. In ma mutuwa ta rabe tsakaninku ko wani dalili ya rabe tsakaninku. Tsakanin musulmi masu azumi sai kaga wasu ana azumi kuma ana gaba, ba a magana da juna. Wasu sun yi shekara 5 ba su magana da juna, ana gaba da juna. Wasu sun yi shekara 4 ba su magana da juna. Wasu an yi shekara 3, wani shekara 2, wasu shekara 1 ba a magana da juna. Tun azumin bara har yanzu ba a magana da juna. Jama'ar musulmi, mu ji tsoron Allah. Masu azumi, ana so mai azumi ya zama mai haƙuri. Mai azumi, duk irin abin da aka yi maka na ɓacin rai, na damuwa, ka yi haƙuri, ka nemi ladanka wajen Allah, ka yi haƙuri da zaman duniya. Azumi yana koya maka haƙuri, yana koya maka haƙuri. Don haka Allah ya karɓa mana azuminmu, Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu gaba ɗaya, Allah ya karɓa mana dukkan ibadodin namun da muke a cikin wannan watan azumin na Ramadana. Muna ga kamar lokaci yayi, nan zamu dakatawa, sai a shirin namu na gaba insha Allah zamu ci gaba da inda muka tsaya. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya yahi mana. Wannan tasha tamu Allah ya ƙara ma wannan tasha albarka, ma'aikatan su Allah ya saka musu da alkhairi. Ku da kuke sauraron mu a kullum, a koda yaushe kuke bada lokutan ku, Allah ya saka muku da gidan aljanna. هذا ما عندي وبالله التوفيق. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ramadan lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi. Ramadan,